Zadu siyami shahari Ramadan, guzurin azumin watan Ramadan, al-majlisul awwal, majalisi na farko. Muna fata mai ɗaya, mai majalisi ɗaya, biyu, uku, huɗu, gwargwadon iko, ya dai zama na mun rairayo abubuwa da dama mafiya yawa waɗanda za su zama masu allura, masu ƙarfafa gwiwa cikin zaburar da musulmai wajen yin riƙo da ibadu, musamman lambar farko ibadar azumin Ramadan da sauran azkarai da dukkan nau'ukan ayyuka na ɗa'a. To fatan da muke kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha video nuqaddimuhu lirra'in, wannan bidiyo ne da za mu gabatar da shi ga masu kallo, liyakuna mushajja'an, fata ya zamo mai ƙarfafa gwiwa, wa hadan lil muslimin, mai kwaɗaitarwa, mai zaburarwa ga dukkan musulmai, fi kathratil a'mali salihah, a cikin yawaitar ayyuka managarta na da'a, fi shahari Ramadan al-mubarak, a cikin watan Ramadan mai tarin albarka wanda muka tsinci kanmu a cikinsa ko kuma muke shirin shiga cikinsa insha Allah. Dalilin gabatar da wa'innan majalisai, fata linaili sa'adatil abadiyya, domin samun arziki wurin Allah Tabaraka wa ta'ala na har abadin abada insha Allah, insha Allah. A yaushe? Yawmal qiyama, ranar tsayuwa gaban Ubangiji, ranar karɓar dukkan wani sakamako na dukkan kaloluwan ayyukan da aka yi, inda Allah rabbil alamin, a wurin Allah ubangijin talikai. Shahar Ramadan huwa shahru tasi', wata Ramadan shine wata na tara fi taqwimil hijri, a cikin kalanda ta musulunci. In ka ce Muharram ɗaya, safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada ula, Jumada akhir, Rajab, Sha'ban, Ramadan shine na tara. Falamma kanat ibadatu siyami ibadatan sa'ba, yayin da lokacin da ibadar azumi ta zamo ibada ce mai tsauri, mai ‘yan wahala, wa shaqatan lil khalq, mai wahaltarwa ga halitta, awrada Allah subhanahu wa ta'ala tasliyata wa taqwiyata lil muslimin. Nan da nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo abin da zai zama rarrashi da lallashin zuciya da ƙarfafa cikin yin wannan ibada ta azumi da haƙuri da shi da ma gabatar da ayyukan da ba dole ba bayan Ramadana ɗin. Liyalla ya tasahalu fi siyamihi, domin kada bayi su sakaki a cikin azumtarsa. Wal yaqbalu alaihi bil himmati aliya, domin su rungume shi su fuskance shi da himma madaukakiya. Wa bil jiddi wal ijtihad, da ƙoƙari da ijtihadi. Liyakunu ma man qaddamuhu qablahum fil janna, domin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu kenan, mu zamo a cikin aljanna tare da al'ummatai musulmai da suka gabace mu, waɗanda aka yi kafin mu. Allah yana nufin duka mu haɗe mu maja wuri guda. Bi qaulihi, da menene Allah ya lallashi zukata wajen fuskantar ibadar azumi? Da wani zance? Fi suratul Baqara, zance ne cikin suratul Baqara aya ta 83, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, haba ya wa masu imani, ya masu imani. Tun a nan lallashi ya shigo, ya ku masu imani, ya ku mutanen kirki, ya ku masu haƙuri da mahaliccinsu Allah, ya ku masu imani da ban gaskiya ga Allah subhanahu wataala. Kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumin Ramadan, ku yi haƙuri amma ba kan ku faro ba. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yanda aka wajabta shi ga wa'inda suka gabace ku, wa'inda aka yi kafin ku, su ma an ce dole sai sun yi, kuma sun yi.
Yanzu suna can cikin alherin abin. To kuma ku yi haƙuri yadda suka yi haƙuri mana, don ku yi maja a wuri ɗaya cikin aljanna. Sannan wata hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala cikin kawo mana azumi, Allah ya ce la'allakum tattaqun, domin ku samu jin tsoron Allah. Kenan ibadar azumi tana haifar da attaqwa ga mutum, tsoron Allah yake samu a zuciyar shi. Inna siyama yurithu sahibahu taqwa haqqan, haƙiƙa tabbas azumi yana haifar da jin tsoron Allah ga mai yinsa. Wa aidan falamma sara amru siyami amran shadidan, kuma dai hallau yayin da azumi ya zama wani al'amari ne mai tsanani, zada Allah ta'ala tasliyata lil muslimin, Allah dai ya ƙara kawo lallashi ko rarrashi ga musulmi. Fa khas bi qawlihi fil hadith al qudusi, da zancensa a cikin hadithi qudusi. Mi Allah ya ce? As-sawmu li, as-sawmu li, azumi ai nawa ne, ni ake mawa, azumi nawa ne. Kullu ibadatin lillahi, kowace ibada Allah ake yi mawa, ko akwai wata ibada wadda ba ta Allah ba? Babu ita. Amma a azumi fa khassa Allahu ibadata siyami bi hadha al-qawl al-mufrih, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake banci ibadar azumi da wannan zance mai faranta da ya ce azumi ai nawa ne, kayana ne. Abinda kawai Allah ya ce nashi ne, ka kula mai da shi. Dama ka san nashi ne, amma ya ce nashi ne, ka kula masa da shi. Wa qala, ya ci gaba da cewa wa ana ajzi bi, kuma ni Allah ni zan yi sakamako da shi. Sakamakon azumi yana wurina, in ji Allah, mu za mu yi sakamako da shi. Allahu ya jizi bi kulli ibada, Allah shi yake sakamako da kowace ibada. Amma fa khassa siyami, fa khassa jazaa'a siyami bi dhikr, sai yake banci sakamakon azumi da ambato, tasliyatan lil mu'minin, domin ya zama shi ma lallashi ga musulmai. Wa qala Allah ta'ala fil baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin suratul baqara aya ta 85, Bismillahir rahmanir rahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Allah ce watan Ramadan shine wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Allah kafa hadha Ramadana manzila, wannan ya ishi watan Ramadana matsayi, mafificin littattafan Allah baki ɗaya. Ba a yi masa wurin sauka ba ko zamanin sauka ba sai a cikin Ramadan. Watan Ramadana ya girma. Hudan linnas, Allah ya ce littafin nan mai shiryawa ga mutane, ai hadiyan shine hudan, littafin da yake zama mai shiryawa ga mutane, to a Ramadana muka kawo shi. Allahu akbar. Allah ma ya kulawa yake da Ramadan. Allah ya kula da Ramadan da ya bashi wannan alkhairi. Na haka mu ma mu kula da Ramadan ta hanyar bayar da faralin da Allah ya wajabta a cikinsa, da ɗora ma kai ayyukan da Allah ma bai wajabta ba, nawafil, tatawwu'at, mitai mukhlisina lahu din. Fa'alamu ma'ashar almuslimin, ya dandazon musulmai ku sani anna shahara ramadana shahrun azim, tabbas haƙiƙa watan Ramadan wata ne mai girman gaske, mubarak, mai tsatsage da albarka. Shara Allahu fihi siyam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta yin azumi a cikinsa. Walahu ta'thirun kathir, kuma yana da tasiri mai dama. Azumi na Ramadan yana da tasiri mai yawa ga mai yinsa. Fi zahir, a zahiri kuru-kuru. Daga cikin tasirin yin azumi, ta'awidu sa'imin al-khashya, sabawa masu yin azumi da tsoron Allah. In kana azumi zaka ji zuciyarka ta yi la'asar, ta yi sanyi, Allah kawai take marmari da ayyukan da yake so a yi. Zalunci, saba masa, za ka ga yana baya-baya a zuciyarka. Al'ada kuma azumin da ke karɓuwa kenan. Li'annahu yulinul qalb, yulayyinul qalb, domin shi azumi yana tausasa zuciya ne. Wa kasru hidati shahawat, sannan kuma azumi yana karya kaifin sha'awa-sha'awe alharamiyya na haram. Da abubuwan da Allah ya haramta yin su zaka ji ba ka mararinsu, ba ka marmarinsu da ƙarfi sosai, ba ka da kuzari cikin yin su, kana baya-baya da su, sha'awar tana dakushewa, tana yin ƙasa. Sannan wal musawatu bainal aghniya wal fuqara, Akwai daidaito, zama abu ɗaya, zama lebur tsakanin mawadata da talakawa, ƙwarai da gaske. Wal ashrafi wal awda, da maɗaukakan mutane da gajiyayyu waɗanda ba kowa ba, duka an zama bai ɗaya, an daidaita fil ju'i, cikin yunwa, kowa yunwa ce a cikinsa. Bisiyami ash-shahril mubarak, a dalilin azumtar watan nan mai tarin albarka, watan Ramadan. Wa bimtila'il masajid bil musallin, daga cikin tasirin azumin Ramadan zaka samu masallatai na unguwanni suna cika, suna tsatsira da al'umman musulmai, ana kai kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kowa na neman yarda Allah da falalashi, yana neman lada, yana neman Allah ya yafe masa abin da ya gabata. Wa kathratul qari'in, ko wa kathratil qari'in, tunda mun kawo wa bimtila, da kuma yawaitar makaranta alqur'ani, ai ta saukoki, a ce a dawo, a je a dawo, a je a dawo. Lil qur'anil karim, makaranta alqur'ani mai girma suna yawaita a cikin Ramadan. Wannan alkhairi ne, wannan tasiri ne na watan Ramadan. Wa fi shahri Ramadan khassa Allah ta'ala ibadahu almuslimina bi Lailatul Qadr. Kuma a watan Ramadan ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake banci musulmai masu imani da samun wani babban arziki wanda ake kira Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr, allati yaghfiru fiha adh-dhunub, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gafara zunubai kakaf a cikin wannan dare, wa sayyi'at, da miyagun ayyuka da aka. Wa tahufful mala'ikatu fiha almuslimin, mala'iku suke zagaye dukkan musulmai a wannan dare. Tiwala hadhihi laila, tsawon wannan dare baki da mala'iku yardattu, amintattu, managarta, masu biyayya sun zagaye ka. Al-mubaraka, masu tarin albarka, biridan wa ajrin wa fadlin wa rahma, da yardar Allah da ladansa da falalarsa da rahmarsa. A'adda Allahu fiha, wanda Allah ya yi tattalin su, ya bukin ɗinsu a cikin wannan dare. Duk a wannan dare ake kwararo su. Yu'addu Ramadanu muhattatan yunqi fiha al-muslimu nafsa. Ana ganin watan Ramadan wata tasha ce wadda in mutum ya shigo ta zai tsarkake kansa daga dukkan daudodi na saɓan Allah, zunubi da sauran ayyuka na asha. Wa ruhahu, zai tsarkake ruhinsa a cikinsa, min al-khataya hatta yakuna Tehran mutahharan inda Allah. In mutum ya daga sai dai a cikin Ramadan zai koma ɗahiri mudahhari, mai tsarki abin tsarkakewa, inda Allah, a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadha, wannan kenan ƙarshen majalisi na farko. Wa tabi'u majlisana Thani, ku bibi majalisinmu na biyu bayan wannan. Wa sawfidul muslimina wal muslimat, zai amfani musulmai maza da musulmai mata insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wala tansaw al-ishtirak, kada a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin saduwa da dukkan abin da muka dora da zaran mun dora. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.